الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تبارك الذي بيده الملك.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin ƙudurarsa ya girmama.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shi ne sarkin da ya halicci mutuwa a duniya da rayuwa a cikin lahira don ya jarrabe ku ya ga wanne ne kuma mafi kyakkyawan aiki.
وهو العزيز الغفور.
Shi ne mabuwayi cikin damƙarsa ga wanda ya saɓe shi, mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai guda bakwai, wasunsu akan waɗansunsu.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Wanda ba ka ganin wani abu na rashin dacewa cikin halittar Ubangiji a cikin samman nan.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Kame da duban ka zuwa sama ko za ka ga wani abu na kecewa ko kuma cikas a cikin su.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan ka sake mai da duban ka marra bayan marra dan neman ka ga ko za ka ga wani wata matsala ko wani cikas a cikin halittar da Allah ya wa sammai. Duban ka zai dawo yana taɓaɓɓe, yana abin gajiyarwa ga barin ganin wata illa a cikin halittarsu.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wallahi mun yi wa saman duniya ado da taurari, sannan mun sanya waɗansu jifa ga shaidanu ma'abuta sace ji a cikinta.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mun tanadar musu azabar wutar sa'iru.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Waɗanda suka kafirce da ubangijinsu, azabar jahannama ta tabbata a gare su.
وبئس المصير.
Tadda makoma wata jahannama a gare su.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idan aka jefa su a cikinta, za su dinga jin wato shashika a cikin wannan wuta, sautin kukan jaki kenan, a halin tana ta farfasa.
تكاد تميز من الغيظ.
Tana kusa da kirkece junanta saboda tsananin fushi.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Duk sanda aka jefa wasu jama'a a cikinta, to sai masu gadin wutan nan su dinga tambayar waɗanda aka jefa, shin masu gargaɗi ba su zo muku ba ne daga ubangijinku?
قالوا بلى.
Sai su ce wallahi masu gargaɗi sun zo musu.
قد جاءنا نذير.
Lalle masu gargaɗi sun zo musu da wa'azi, sun kira su.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai su ta suka ce Allah bai saukar da wani abu daga wato Alƙur'ani na daga kira zuwa shari'a ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Suka ce da manzannin nasu ba su kasance ba sai cikin bata mai girma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
A ran nan suka dinga cewa da sun kasance suna jin Alƙur'ani jin karɓa ko kuma suna hankaltar ma'anoninsa, da ba su zama daga cikin wutar sa'iru ba.
فاعترفوا بذنبهم.
A ran nan suka yi furuci da zunubinsu a lokacin da furucin ba zai amfana musu komai ba.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin ɓuyansu gabar idanun mutane, gafara da lada mai girma sun tabbata a gare su.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku asirce zancen ku ya ku mutane ko ku bayyana da shi, duk ɗaya ne.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Yanzu a ce wanda ya halicci mutane, ya halicci jinsu, ya halicci ganinsu, ya halicci komai nasu, kuma a ce ba zai ji abin da suke ɓoye a cikin zukatansu ba?
وهو اللطيف الخبير.
Bayan shi ne Alladifu mai taushi a cikin iliminsa, shi ne Alkhabiru wanda yake masanin baɗinin kowane abu irin da ya san zahirinsa, a ce ba zai san abin da ke cikin zukatan mutane ba? Ayyuka lalle zai sani.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne sarkin da ya sanya muku ƙasa abar horewa gare ku don tafiya, kuma ku tona ku yi gini, ku yi harsashi a cikinta, ku dinga tafiya cikin sassanta, kuna nema daga arzikin da ya baku a cikin ƙasar.
وإليه النشور.
Tashin ku da kabari ya tabbata zuwa gare shi.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yanzu kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya kisfe ƙasa da ku a halin tana tafarfasa da ku?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko kuma kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya aiko da duwatsu da za su dinga jefe ku irin yadda ya mutanen Annabi Ludu?
فستعلمون كيف نذير.
Da sannu za ku san ya gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi waɗanda ke gabaninsu sun karyata da annabawansu, ku duba ku gani azaba ta ta kasance a gare su.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Shin ba su duba ba ne zuwa tsuntsaye su ga sanda suke yin sahu sahu a cikin hawa a sama?
ويقبضن.
Wanda sanda za su shimfiɗe wato ta abin nan fukafukan nan suna tafiya su a cikin iska. Wani lokaci kuma za ga sun kame gabaran, sun naɗe fukafukan nasu. To idan ka ce tafiya da suke a cikin iska sun shimfiɗe fukafukai shi ke ɗauke da su a sama, in kuma suka kame fukafukan fa, wa yake ɗauke da su a wannan halin gabaran faɗowa?
ما يمسكهن إلا الرحمن.
Babu wanda yake kame su gabaran faɗowa sai Allah Ar-Rahmanu.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Allah Ar-Rahmanu masani ne shi da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن.
Ko kuma wane ne wanda yake mataimaki gare ku, wanda yake taimakon ku ba Ubangiji Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Lalle kafirai ba su kasance ba sai cikin rudi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه.
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku, wanda in ya kame arzikinsa ba wanda kuma zai ba ku?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bar dai sun zurfafa a cikin girman kai da nisa ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Yanzu wanda yake tafiya yana wato ina kife akan gwiwoyin nan nasa, shi ne ya fi shiriya, ko wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici akan addinin Musulunci? Wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici shi ne ya fi alkhairi kuma shi fi daidaituwa.
نعم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Ce ne Allah shi ne sarkin da ya fare ku, sannan ya sanya muku idanduna, ya sanya muku kunnuwa, ya sanya muku zukata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode wa Ubangiji.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Ce ne shi ne sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa da muminai, yaushe ne wannan alƙawari na alƙiyama da kuke mana alƙawarinsa in dai kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل إنما العلم عند الله.
Ce ne sanin tabbacin lokacinsa ya tabbata nan ga Ubangiji.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne, mai bayyana wan gargaɗi gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da suka ga azaban nan ta kusanto, to sai aka bakanta fuskokin kafirai saboda ganinta.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce da su, wannan shi ne abin da kuke da'awar cewa a yi maza maza a kawo muku na daga azabar Ubangiji.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ka tambaye su, idan Ubangiji ya halakar da ni, da ni da wanda suke tare da ni na muminai, ko kuma idan ya ji kanmu bai mana azaba ba, to wane ne wanda zai tsirar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Babu.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Ce ne mai tsirar da mu shine Allah Ar-Rahmanu, mun ba da gaskiya da shi, mun dogara gare shi.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sannu za ku san wane ne wanda ke cikin bata bayyananne, mu ne ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ce ne ku bani labari, in an waye gari wato ruwan da kuke sha da na cikin rijiya da na cikin koguna da wanda yake cikin tafki tafki wanda ake gyara shi muna sha a famfo, aka waye gari ya kafe kaf, wani ubangijin ne ba Allah wanda yake da ikon da zai kawo muku ruwa mai kwarara? Babu wanda yake da ikon wanda zai wannan sai Ubangiji subhanahu wataala. An karanta wannan gaban wani takadari daga cikin masu raina Allah subhanahu wataala. Da aka yi wannan tambaya cewa Allah yake cewa aka waye gari Ya kafar da duk ruwan da yake cikin ƙasa baki ɗaya. Waye zai kawo ruwan da yake mai kwarara? Sai ce wai alfu'us wal ma'awilu, mahaƙai da dugogi su ne za su kawo. To yana yin wannan, Allah subhanahu wata'ala sai ya tsotse ruwan idansa. Ai ruwan idan nasa ma shi ma ruwa ne. Sannan wato ruwan idansa ya fi kusa da shi daga ruwan da zai sha a ƙasa. Ma'ana in ya ce yana da diga da maƙin da za su fito masa da ruwan da Allah ya janye daga ƙasa, to ga wani ruwa nan wanda ke a cikin jikinsa, ruwan idansa ya fi kusa da shi, Allah ya tsotse shi, ya fara dawo da wannan ruwan tukuna. In ya dawo da shi, sannan kuma sai ya dawo da ruwan da Allah ya janye a cikin ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka duk sanda Allah ya wannan tambaya, ana ba da amsa sai a ce Allahu Rabbul Alamin.